Da aka gwado Cani yana dariya yana ƙarawa, shi menene ya yi? Daman dai ran 3 août ya hito ya ce an hi su ƙarfi, an hi su yawa, an hi su kuɗi gami da kayan aiki. To kuma yanzu da ƙarfi ne Cani ya amso waɗannan jami'an tsaro FDS guda shidda, ko kuma ƙaƙa aka yi? Cani kuɗi ya bayar, miliyan 120 na sefa. Ba shi kenan ba, kuma ya yi alkawarin cewa za ya sako 'yan ta'adda mayya-mayya gasum-gasum guda 23. Yanzu tuni an saki takwas, saura 15. Daga cikin waɗanda suka yi saura akwai miyagun 'yan ta'adda waɗanda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce a titir ko da alama bai yarda a saki waɗannan miyagun ɗiya ba.
A ranar jiya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cewa da Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya gana da wannan sojoji guda shidda wanda aka yi garkuwa da su a sakamakon harin da aka yi a garin Boni wanda ke iyaka da ƙasar Burkina Faso. Shugaban 'yan ƙungiyar farar hula masu fafutukar wanzar da zaman lahiya a ƙasa na yankin Torodi, cewa da Abubakar Gello, wanda yana ɗaya daga ciki wanda suka ba da gudunmuwa na ganin wannan sojawa sun dawo mahallinsu, inda ya yi ma al'umma ƙarin bayani.
Abun kun gani télé, muka gamu da shugaban kasa da prime minister. Akwai 'yan kasanmu wanda aka kama cikin tashin hankali da aka yi Boni, su shida ne sojawa. Yau tun watan 20, watan mai, ranar 20 aka yi arangaba da su. To, ran da muka gane shi, dama mu da wani comité wanda aka ce comité de paix, wanda muna aiki tare. Muka ce to wannan magana bai kamata mu bar shi ba. Tunda Allah ya sa muna cikin aikin ga, mu ga abun da za mu. Allah ya sa mun samu wani babban soja da muka gani, ya ce to ba damuwa, za mu aiki tare. To da shi ne mutumin nan ne da muka samu muka shiga cikin aikin ga. Allah ya sa sai shekaran jiya da kuma muka samu sa'a aka ba mu samu mutanen ga muka kawo su, su ne jiya muka gwada ma shugaban kasa da prime minister. Lalle sun yaba, alhamdulillah, tunda 'yan kasa suka yi aikin kuma su da kansu sai da baya ne suka ji, da muka fara ma babu wanda ya jiya. Sai da baya aka faɗa musu a ce ga aikin da muke ne, suka ce Allah ya ba da sa'a. To in Allah ya sa ya yi, oho, in bai yi ba to shikenan. Kuma Allah ya sa ya yi. Alhamdulillah, jiya ku to shi kun ji ma jiya prime minister da prime suka ce to duk wanda yana yi wani aiki dan kwanci hankali ya dawo kasan mu, sun ba su izini a ta yi. Haka ake so. Ba a zama ana jita-jita, ana wani bambanci kabila, ana wani abu. A karfa ma juna, a kama ma juna, a kama masu shiga manyan mutanen mu. Kun gani yau mun kama tsakanin mu da mu da soja mu yi aiki, kun ga résultat da muka samu. Kenan ba wani yau muna mu haɗa mu gwada mu turawa ko muna iya mu yi, in ba su nan kuma muna iya. Amma ba dai a zamana ana wani maganganu na bambanci ba inda bai kai mu ba, mu musulmai. Kuma aikin daga muka ba Allah ya yi sha, ba mu ne ba. Sojan ga Allah yake za su kama su, za a maida su. Abu wanda suka riga mu kuma su Allah yake dama can ne za su mutu. Sai mu fata Allah ya sa kwance su samu kwancen hutawa, Allah ya ba su aljanna. Shine muke fata. Mu fata mu kuma Allah ya sa kwancen hankali ya dawo kasan mu. Gurin da muka sa gaba kenan. Kuma jiya mun samu karfi wajen ke gaba yake muna iya mu kai aikin mu gaba dan mu samu kwanciyar hankali ya dawo. Ba kawo a kawo mutane ba, a'a, a sa bindu masu abun nan su bari su daina, kuma su kawo su komo gida, su san da Nijar wannan namu ne, ba na wani ne ba. Mu duka adda shi kenan, mu duka tare muke aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samedi ce, yau Masibti, samedi 17 ga wata na 8 août miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da Maras Dalili ya faɗa game da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sa'annan kuma na sanya muku bidiyo, kun kalla kun ji abin da waɗannan cikakkun 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar suka ce, waɗanda su ne tushen samuwa waɗannan mutane guda shidda, waɗanda shi Maras Dalili ya yi ƙarya ya ce an ba da miliyan 120 da a karɓo su.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Majalisar Ceton Ƙasa dai kun ji ba su da labari, sai da wa'yan bayan Allah suka zo da labari, aka zo fadar shugaban ƙasa aka bayanunuka. To shine yasa kullum muke faɗa muku, Maras Dalili ba cikakken musulmi ne ba. Saboda haka shi ƙarya gare sa ba wani abu ce ba, da shi da dukkan waɗanda suke sauraren sa. Amma ni so iya amfani da wannan dama in karanto wasu ayoyi na Alƙur'ani da wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala Allah in zamanto sanadiyyan musuluntarka daga munanan ɗabi'o'i na ƙaryace-ƙaryace da kake yi ga bayan Allah. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, Suratul Tauba, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai musulmin kirki kuke, to ku ji tsoron Allah. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Duk abin da za ka yi a duniya, kar ka yarda ka yi abin da a ƙarya, ka yi gaskiya. Domin Allah maɗaukakin sarki yana ganin ka, kuma Allah zai maka hisabi abubuwan da kuke aikata a rayuwa. Saboda Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci na magana da ɗan adam za shi face Allah ya ce ma mala'iku su rubuta. To amma su kaga 'yan tarayya da 'yan bazumiyya, wato al'ada su ce yin ƙarya, saboda rashin imani da rashin tsaida sallah a cikin lokaci, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda ba su iya tsaida sallah cikin lokaci, ba su addinin Allah da gaskiya, shi yasa babu imanin a cikin zuciyoyinsu wanda za su kasa yin ƙarya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, inna ma yaftaril kaziba allazina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun. Allah yake cewa inna ma yaftaril kadhiba, sani dai waɗanda ke kiran ƙarya su wane? Allah ce allazina la yu'minuna bi ayati llahi. Allazina la yu'minuna bi ayati llahi, waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Ka duba ka ga duk da sahiya ta Allah, sai Maras Dalili ya shigo yayi ƙarya. Wa ulaika humul kazibun. In kana biɗan maƙaryata, to su ne mutanen da ke ƙirƙirowa magana su yi ƙarya a cikinta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin hadisi wanda ya inganta, kaburat khiyanatan an tuhadditha akhaka hadisan huwa laka bihi musaddiqun wa anta bihi kazibun. Ya kai a ce ma mutum mayaudari, ya kai a ce ma mutum maciyi amana, ya kai wanda an tuhaddisa akhaka, ka ba ɗan uwarka labari, hadisan labari, huwa laka bihi musaddiqun, shi ya ɗauka gaskiya ka faɗa masa, wa anta bihi kazibun, alhali kai ƙarya ce kake masa. Saboda haka marasa dalili da waɗanda suke ɗarme masa gindi da masu watsa bidiyukansa, in kana biɗan maciya amana a rayuwa, su ne waɗanda suke watsa ƙarya a cikin social media. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi wanda ya inganta, wailul lillazi yuhaddisu fa yakzibu liyudhika bihi alqawm, wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bone na azaba ya tabbata ga dukkan wanda yake yin magana, fa yakzibu, sai shi ƙarya, liyudhika bihi alqawm, saboda ya sanya mutane dariya ko su ji daɗi ko su yi nishaɗi, su ce ai kun ji abin da wane ya ce. Wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam bone na azaba ya tabbata gare shi, ya tabbata gare shi, ya tabbata gare shi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana za'imun bi baitin fi wastil janna liman tarakal kadhib. Ni na lamunci da gida a tsakiyar aljanna ga dukkan musulmin da ya nisanci ƙarya. Marasa dalili, ka ji tsoron Allah ka nisanci ƙarya. 'Yan tarayya, ku nisanci yaɗa ƙarya a cikin al'amuranku. Ku nisanci yaɗa ƙarya a cikin social media. Ku ji tsoron Allah, ku tuna haɗuwarku da Allah. Ku tuna ina alƙiyama, ku san da Allah yana ganin ku. Kuma wallahi ku san da Allah ya isa ya ɗauka muku mataki ko da a cikin gidajenku na ya kwakkwamce ku. Saboda ƙarya ba abin yi ce ba a rayuwar ɗan adam wanda yake musulmi ya amshi suna na musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin hadisi wanda ya inganta, inna sidqa yahdi ila albirra wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yakunu siddiqan. Lalle ne gaskiya tana shirye da ɗan adam zuwa ga abubuwa masu kyau wanda za a yabe ka. Wa innal birra, ita ko ayyukan nan masu kyau, abu mai kyau da za a yabe ka, yahdi ila aljanna, zai kai ka zuwa ga aljanna.
Wa innar rajula, lalle na namiji ba zai kushe ba, la yasduqu, yana gaskiya, hatta yakunu siddiqan, sai Allah ya sanya mala'iku sun rubuta shi wani mai yawan gaskiya. Wa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nari, wa innar rajula la yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Lalle ne ƙarya tana shirye da ɗan adam zuwa ga fajirci, shi kuma fajirci yana kan ɗan adam zuwa ga wuta. Ɗan adam ba zai gushe ba yana yin ƙarya hatta yuktabu inda Allahi kazzaban, sai Allah ya sa an rubuta a wuri ne cewa wane maƙaryaci na. Saboda haka wallahi ku nisanci ƙarya. Babu alkhairi a cikin rayuwar maƙaryaci. Mutumin da an musulmi ya ce ya yarda yana kamsa salawati, kai zamana ka kan mashala na ƙarya, musamman ma kuma ƙarya ga jagora mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Duk sahiya in ta waye sai ka yi mishi ƙarya. Ina zaka da nauyin musibar wannan azaba? To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tuta ƙasar Nijar. Allah ka ƙarfafa ƙasar Nijar. Allah ka zumbugo albarkarka da rahamarka da tausayinka a ƙasar Nijar. Dukkan wanda an maƙiyin ƙasar Nijar, ko a bayyane ko a ɓoye, Allah mun gama ka da shi. Ba mu da wata addu'a za mu yi masa illa Allah ka halaka mu da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walaƙantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su. Allah ka maishe su baya a cikin al'umma. Duk wanda an maƙiyin Nijar, ko a cikin zuciyarsa yake gurin mummuna ya samu ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi. Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka walaƙantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.